إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Wai haka yan uwa, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 24 ga watan uku shekara ta 2001, wato ta miladiya kenan. Dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadus Salihin. Idan ba a manta ba, wancan lokaci babin da muka yi na ƙarshe shine babu ta'azimi hurumatil muslimina wa bayani huquqihim wa shafaqati alaihim. Ko yau kuma za mu tashi babu satri auratil muslimina wan nahyi an isha'atiha li ghairi darura. Wannan kuma shine darasi na 39 ne? Darasi na 39, jamil. Babu satri auratil muslimina wan nahyi an isha'atiha li ghairi darura. Babin da yake magana dangane da suturce al'aurar musulmai, wan nahyi an isha'atiha, da kuma hani dangane da yaɗa al'aurar musulmai din li ghairi darura, ba tare da larura ba. Abinda ake nufi da al'auran musulmi a nan ba wai al'aura wadda ake rufewa da wando da riga ba, a'a, mutunci. Abinda ake nufi wani aibu tattare da musulmi dan uwanka na mugunyar hali ko wani aikin sabo wanda yake yi a ɓoye, jama'a ba su sani ba sai kai ka sani. To bai halatta ba ɗaiɗaita wannan ɗin ba tare da larura ba. Ina fata an fahimta. Wani ne ya fake yana barna a wani wuri, yana saba wa Ubangiji, wannan aibu ne, inda mutane sun sani mutuncinsa zai ragu. To yaɗa wannan abu ba tare da larura ba bai halatta ba. An ce yaɗawa ba tare da larura ba, ashe kenan in an tashi yaɗawa da larura babu laifi. Menene yaɗawa da larura? Kamar yanzu ana aiki da shari'ar musulunci, ka san wani yana ɓuya a wuri kaza ya sha giya, ya halatta ka ɓoye shi ko ka fallasa shi? Sai ka fallasa shi, saboda me? Saboda bukatuwar a tsayar masa da haddi. Ina fata an fahimta. Wato duk abin da yake laifi ne na haddi kuma wani ke yi a ɓoye, fallasa shi zai sa a tsayar masa da haddi, dan ka fallasa shi baka yi laifi ba. Amma duk abin da kila babu haddi a kansa sai ta'aziri, shi ma ana buƙatar ka bayyana din dan a yi masa ta'aziri din ya daina. Amma duk abin da bai shiga cikin wannan ba, to ɓoye shi shi yafi alkhairi, ka je ka yi masa wa'azi a ɓoye daga kai sai shi. قال الله تعالى: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Ubangiji ta'ala ya ce, innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahisha, lalle waɗanda suke son alfasha ta yaɗu, fil ladzina amanu, a tsakankanin waɗanda suka yi imani, lahum azabun alimun, to suna da azaba mai radadi, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Abun nufi dukkan mutanen da suke ƙoƙarin alfasha ta yaɗu tsakanin mutane, mutum ɗaya ne yayi laifin, sai ka je can ka yi zance ka faɗa, sai ka je can majalisi ka yi zance ka faɗa, can dandalin hira ka faɗa, wancan zaure, wancan soro, duk ka faɗa. Ba alfasha ta yaɗu ba? Duk mai son alfasha ta yaɗu a tsakanin mutane, to irin waɗannan lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah, suna da azaba mai radadi a nan duniya, suna da azaba mai radadi a lahira. Allah shi kiyaye. A ƙarshen aya Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ubangiji ta'ala shine masani, ku kan ba ku san komai ba.
Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يستر عبد عبدا في الدنيا إلا ستره الله يوم القيامة. رواه مسلم. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi, daga manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: la yasturu abdun abda, babu wani bawa da zai suturce bawa dan uwansa, illa satarahu Allah fi dunya, a nan gidan duniya, illa satarahu Allah yawmal qiyama, face sai Allah ya suturce shi ma ranar tashin kiyama. Ba wani bawa da zai suturce aibun dan uwansa face sai shi ma Allah ya suturce aibunsa a ranar tashin kiyama. Abin nufi, dan uwanka yayi laifi a ɓoye, babu wanda ya sani, sai ka suturce shi, kai masa wa'azi daga kai shi sai shi, kuma ya yadda ya daina, baka fallasa shi ba, to kai ma Ubangiji ta'ala zai suturce ka akan wani laifin da kai ba wanda ya sani sai Allah din, wanda inda ya ga dama sai ya maka tonan silili ranar tashin kiyama. Kai ka suturce dan uwanka a nan, kai kuma a lahira Allah zai suturce ka. An fahimta ko? Alqadi Iyad zai ce ya hatamilu wajhaini, wannan hadisi na iya ɗaukan ma'ana biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga ciki, an yastura ma'asiyahu wa uyubahu an ida'atiha fi ahli al-mawqif, ta yadda Allah zai suturce ayyukan saban da mutum yayi da aibukan da yake tare da su, ba tare da Allah ya sa an ɗaiɗaita su ba fi ahli al-mawqif, a wurin mutanen a farfajiyar tashin kiyama. Ma'ana sai Allah ya suturce mutum, ba sai an fallasa mutum ba, yau mutum sara'ir. Wasani na biyu, tarku muhasabatihi alaiha wa tarku dhikriha, ko kuma ya ɗauki ma'anar Allah ba zai yi hisabi akan wannan laifin naka ba, shine suturcewar. Ko dai a ce ba za a ɗaiɗaitawa mutane a yi maka fallasa ba a ranar da za a tara na farko da na ƙarshe, ko kuma a ce a'a, ba za a danƙe ka da laifin ba. Ya iya ɗaukan wacce ma'anan, ya iya ɗaukan wannan. Kala ya ce wal awwalu azharu, amma ma'ana ta farko ita ta fitowa fili, lima jaa fil hadith al akhar yuqarriruha bi dhunubihi yaqulu, dan saboda ko wani hadisin daban wanda ya ce Ubangiji ta'ala zai yi wa dan adam tabbacin laifinsa, ya ce shin ba kai ne rana kaza ga watan kaza a wuri kaza ka aikata kaza ba, babu wanda ya sani da ya kai sai ni? Yace ya Ubangiji, lalle ni ne na aikata. Sai Ubangiji ce satartuha alayka fid dunya, a duniya na suturce ka, babu wanda ya san laifinka, ana ganin kai mutumin kirki ne 100%, ko ana baka kamalar da baka kai ba. Wa ana aghfiruha laka al-yawma, yau kuma zan gafarta maka ita zunuban naka. To Allah shi mana gafara.
Amin.
A taƙaice dai abin da wannan hadisi ke nuna wa suturcewa, la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allah yawmal qiyamah. Ah, to me zai hana mu fassara hadisin kuma da wata ma'anar daban, mu ce la yasturu abdun abdan fi dunya, babu wani bawa da zai baiwa dan uwansa sutura a nan gidan duniya, tufafi dan ya rufe tsiraicinsa, illa satarahu Allah yawmal qiyamah, face shi ma sai Allah ya rufe masa tsiraicinsa. Zai ɗauki ma'anar ko ba zai ɗauka ba? Zai ɗauka, zai ɗauki wancan, zai ɗauki wannan. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito shi. Wa anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin, wa inna min al-mujaharati an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amalan thumma yusbiha wa qad satarahu Allahu alayhi fayaqul ya fulanu عملت البارحة كذا وكذا وقد بات يستره ربه ويصبح وقد بات يستره ربه. Ni dai haka nawa yake, waye yake ce ba haka ba? Wa yusbihu yakshifu sitrallahi alaihi, sitrallahi anhu. An gane ko? Muttafaqun alaihi. Wa anhu, shi ma wannan hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi. Abu Hurairah ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi, ya kulu yana cewa kullu ummati mu'afan, dukkan al'ummata mu'afan, ababan yiwa afuwa ne, ababan yiwa rangwame ne, ababan a sa musu tsammanin gafara ne, shine mu'afan, illal mujahirina, sai masu bayyana sabo a sarari. Dukkan mutane, dukkan al'ummata Akwai tsammani, akwai sa musu ran Allah zai musu afuwa, illal mujahirin, sai masu bayyana sabo a sarari. Sai manzo Allah ce wa inna minal mujaharati, yana daga cikin bayyana sabo a sarari, an ya amalar rajulu bil laili amalan, dan adam ya je ya aikata wani aiki cikin duhun dare na mugun aiki, summa yusbih, sannan sai ya wayi gari, wa qad satarahu Allahu alaihi, alhalin Allah ya sitirce shi, ba wanda ya san kayi, ba wanda ya san je inda ka kwana. Waɗansu suna maka tsammanin kana gida kana kiyamun laili, alhali kana hotel da wata. Fa yaqulu, sai mutum ya wayi gari da kansa ya ce ya fulanu, wato ya samu abokanansa kenan, ya wane, ya fulanu, ya kai wane, amiltul bari hata kaza wa kaza, kai ai jiya na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ba dan ka faɗa ba da bai sani ba. Manzo Allah ce wa qad bata yasturuhu rabbuhu, alhalin ya waye gari Ubangiji na lulluɓe shi, ya suturce laifinsa, babu wanda ya sani. Wa yusbihu yakshifu sitrallahi anhu, amma ya waye gari kuma yana yaye sitrar da Allah ya masa. To wannan su ne almujahiruna bil ma'asi, ko a ce wannan nau'i ne daga cikin nau'i na mujahara. Wato kenan bayyana sako yana da salo daban-daban, ko ta iya mutum ya bayyana a sarari, yanzu kawai ga ya wuce da karuwa yana riƙe da ita a hannu, ko ga ya wuce da kwalbar giya a hannu, ko ya zauna a bakin titi yana sha ana kallo, ko ya zauna da matar banza, duk an riga an san ba matarsa bace ba, a gidansa suna tare ko a shagonsa suna tare. Wannan mujahara bil ma'asi kenan. Ba wai sai mutum ya fito kan titi ya shimfida tabarma yayi wannan ba, ai wannan sai jaki zai wannan, sai wanda ya kai mutuka wajen rashin mutunci. Amma ko da a ce wance ba aure tsakanin ku kuma kowa ya riga ya sani, amma ga ta zo ta kwana a gidanka kullum tana zaune a nan gurin, da safe ta tafi neman abinci, kai ma ka tafi aiki, da yamma ku haɗe. To wannan yana cikin mujahara bil ma'asi. Ina fata an fahimta. Ko mutum nan da a gan shi kullum ya je mashaya ya dawo yana tafiya yana tangadi, wannan yana cikin mujahara bil ma'asi. Ko a rinka jin warin gida tare da shi, yana cikin mujahara bil ma'asi. Ko mutum da kansa ya zo ya bayar da gida, karuwai su zauna ana karuwanci, ko 'yan daudu su zauna ana luwaɗi, duk wannan cikin mujahara bil ma'asi. An fahimta ko? Abin da dai duk idan ka yi shi bai ɓoye ga mutane ba, jama'a za su iya gani, to wannan yana cikin mujahara bil ma'asi. Ko ka je ka yi a ɓoye din kamar gashi da manzon Allah ya faɗa, babu wanda ya sani, amma da safe ka rinka ba da labari, ai jiya na je kaza, ai jiya na je kaza, ai jiya mun yi abu kaza. To duk wannan yana cikin mujahara bil ma'asi. Manzon Allah ce kowa cikin al'ummarsa ana sa masa zamanin Allah zai masa afuwa sai almujahiruna bil ma'asi, wanda suke bayyana zunubi. To me yasa laifin sai fi tsanani? Saboda su wato sun fi kowa nuna wa Allah taurin kai kenan. Su waɗanda suke ɓoyewa su yi zunubi akwai wani nau'i na kunya tattare da su kenan. Na ɗaya kenan. Na biyu, mai ɓoyewa ya yi zunubi ba mai ganin shi ya koyi da shi. Amma dukkan mutumin da yake bayyanawa a sarari fa za a iya koyi da shi. To kaga sai zanto ya halaka kuma ya halakar. Ranar tashin kiyama sai a bashi zunubi falan biyu, falan farko wanda ya yi, falan biyu adadin wanda suka yi koyi da shi. Domin manzo Allah ce man sanna sunnatan hasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. To haka da kuma man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha yawmil qiyamah. Shi yasa Allah ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzari allazina yudillunahum bighairi ilm. Ranar tashin kiyama za su ɗauki zunubin su cikakku ba tare da an rage musu ba, da kuma zunubin adadin wanda ya koyi da su, adadin wanda ya ga ka sha giya ya koya a wurinka, adadin wanda ya ga kana zaune da matar banza shi ma yayi sha'awa ya je yayi dan ya ga kayi, adadin wanda ya wani fasikanci sanadiyar ka, duk kana da zunubin adadin mutanen da suka yi koyi da kai. To dan Allah wannan ai ba ƙaramin laifi ba ne ba. Ina fata an fahimta. To kaga yawanci ko mutane sukan ɗauka cewa idan ka je a ɓoye ka yi zunubi ka fito ka zama salihin bawa, sai a ce ai munafunci kenan. Wannan ba munafunci ba ne ba. Ma'ana dai abin da ya ɗin nan ba na kirki ba ne fa, zunubi ne manya da 100% zunubi ne. Amma dai duk da yana da zunubi yana da laifi, bai kai wanda ya bayyana a sarari ba, saboda abin da muka bayyana na dalilin da ya zama muni bayyanawa a sarari din. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Me kake daga hannu, me kake so ka ce?
Ana kamar wanda ya yi da can.
Eh.
Sai daga baya kuma sai ya zo bayan ya daina, ya tuba, ya bari kuma ba shekaru haka, sai labari yake kama haka ya kai zo zauna cikin abokan sai ya ringa ba da labarin ai da na yi kaza, shi ma zai iya shiga cikin su?
A ba zai shiga cikin su ba, amma ya zanto lokacin da yake faɗa baya jin ɗanɗanon daɗin da na yi kaza ɗin, saboda abin da ya faɗa kila waɗanda suke waje ba su ji ba. Abin da ya ce cewa yi kamar da can mutum ya taɓa yin laifuka, A rayuwa ta kuruciya kan da wuya a nan a cikin mu nan kowa bai keta wannan yar karamar jahiliyar ba ta samartaka, sai dai ta wani ta fita wani, ba kuma wanda zai wa kansa fallasa ya ce kaza da kaza, amma dai kowa ya keto wannan rayuwa ta yar jahiliya ko ya take, ko ta samartaka ko kuma wadda take ta kafin ma fahimtar addinin mutum ya san inda kansa yake masa ciwo. To sai mutum bayan Allah ya fahimtar da shi, sai wata rana sai aka zo ana hira ce ka ai da mun yi kaza, ai da mun yi kaza. To in mutum yana yi da nufin jin daɗi da alfahari da abun, ko da yanzu baya yi, laifi ne. Amma in yana yi dan tuna ni'imar Allah, kai da ina cikin halaka amma gashi yanzu da Allah ya tsamar da ni, to wannan babu laifi akai. Don sabon manzon Allah sun kasance hatta a cikin masallaci sukan tattauna waɗansu al'amura na lokacin jahiliya. Wani abun su tuna su damu, wani abun su tuna su yi dariya. Manzon Allah in sun kilkace da dariya, shi kuma baya karawa sai murmushi kadai yake sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya kamata ko kuma zai iya jawo murmushi din. Wani lokacin abin da za su tuno ma shirka ne, wautar da mutum yayi. Ah, to mutum ne zai zo ya samu dabino ya kirba shi, ya sa zuma ya dama, sai ya zo ya katon gunki, da safe ya bauta masa, da rana in ya ji yunwa kuma ya cinye kayansa. Kaga ya cinye. Kaga wannan an tuna ai sai ai dariya kenan, duk da cewa shirka aka yi amma ana ganin wautar hankalin ne a lokacin. To in mutum yana hikaito wani aiki na barna da yayi da ba da nufin alfahari da abin da jin daɗin abin ba, wannan babu laifi. Amma da nufin alfahari abin kamar yadda ɗan suke ce a yanzu ko yanzu ba shirme kuke ba, ai mu da lokacin muna kaza ba kaza muke yi, ko kun isa ma ku yi irin abin da ka sa akwai dattijai masu irin wannan. Eh? Ba za su dattijai ba, za su tsofaffi ko? Eh, wala Abubakar lalle ne kam. To tsofaffi. An fahimci wannan hadisi ko? Wannan hadisi muttafaqun alaihi, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito. Wa anhu an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala idza zanatil amatu fatabayyana zinaha falyajlidha al-hadda wa la yusarrib alaiha, thumma in zanat ath-thaniyata falyajlidha al-hadda wa la yusarrib alaiha, thumma in zanat ath-thalithata falyabi'ha walau bihablin min sha'ar. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi shi ma an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi. Anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi, kala ya ce iza zanatil amatu, idan baiwa ta yi zina, kana da baiwa mallakar ka sai ta yi zina, fatabayyana zinaha, zinar ta ta bayyana a sarari, falyajlid hadda, to ubangidanta ko uban ɗakinta ya yi mata bulala a matsayin haddi, ya yi mata bulala ta haddi, wala yusarrif alaiha, amma kar ya zarge ta, kar ya hantare ta, kar ya aibata ta. In dai yayi haddi, aibatawa da baka kuma ba sai yayi ba. Summa in zanat thaniya, sannan idan ta zina karo na biyu, falyajlidha hadda, ya sake mata bulala ta haddi, wala yusarrif alaiha, kar ya faɗa mata bakar magana ko zargi ko kushe. Summa in zanat thalitha, sannan in ta zina karo na uku, falyabi'ha, to sai ya sayar da ita, walau bi hablin min sha'ar, ko da da igiya ce ta gashi. Kasan dai igiya ta gashi ƙarshen rashin amfani kenan. An tufka igiya da gashi za ta yi kwari ne? To ko da ma'ana komin ƙarancin farashin ta a kasuwa, ya sayar da ita shi ya fi alkhairi. To a cikin wannan hadisi menene abin da yake da alaka da babunmu? Babunmu dai babi ne na suturce mai al'auran musulmi, wato da rashin yada ta. To a nan gurin ina ne inda yake da dangantaka da babinmu a cikin hadisin? Wace gaba? Aha, wajen cewa wala yusarrif alaiha, kar ya aibata ta ko kuma kar ya kushe ta. Wato kaga suturce al'aura, wato in ya kama ga mutum ya yi laifi na haddi ma, amma ba za a aibata shi ba. Ina fata an fahimta. Ma'ana kaga makura kenan, ina ga wanda ba laifin haddi ba kenan. Wato kaga min babi aula kenan. Ina ga wanda ba ma Allah ya saba wa, kila kai kadai kake ganin ya maka laifi ko ya maka ba daidai ba, ka aibata shi, ka ci mutuncinsa, ka mayar da zance da shi shine nakiyar ka ta ci safa da yamma. Wato mutuncin musulmi dan mu ba ƙarami ba ne, muna sakaci mutuka sosai da sosai. Muna sakaci da mutuncin junanmu. Gani muke kamar babu komai, ka zauna hira ka zagi kowa, ko dan siyasa, ko malami, ko shugaba, ko soja, ko dan sanda, ko mace ko namiji, ka faɗa wa kowa bakar magana, ka faɗa abin da ka ga dama, kana shan rake abin ka, babu abin da ya maka zafi, gani kake ba abin da za a yi gobe kiyama.
Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kiyaye, mu sabawa sanyawa harsunan mu kwado, mu kulle, kar su faɗi magana sai ta alkhairi. Manzo Allah ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar ƙarshe, to ko dai faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. Manzo Allah ce idza zanatil amatu fatabayyana zinaha, idan baiwa ta yi zina, zinan ta ta bayyana. To a nan malamai suka yi maganganu, suka ce ta yaya zinarta za ta bayyana? Wadanda suka ce zinarta ta bayyana ta ɗaya daga cikin hanyoyin da zina ke bayyana guda biyu. Hanyoyin nan guda biyu shine imam mai zinan ya zo ya ce na yi zina da kaina, kaga ita gama bayyana, ko kuma ya kasance an tabbatar da shaidu huɗu a kansa, kaga ita gama bayyana. Ina fata an fahimta. Ga ka'idan musulunci da waɗannan hanyoyi guda biyu ne, ɗaya daga cikin guda biyun nan ne kaɗai ake tabbatar da zina. In dai ba za ka iya kawo shaidu guda huɗu ba kan wanci ta yi zina, wane ya yi zina, to kar ka ce wane ya yi zina. In ba haka ba ka yi kasafi, sai a maka bulala 80 kenan.
Ana ganta da ciki ba.
To sai ciki kuma, eh, sai ciki, gaskiyar ku. Idan cikin kan ya bayyana kuma ba miji, Eh, ba za mu ce ciki kadai ba, sai mu ce in ciki ya bayyana babu miji.
Ba buƙatar shaida.
To kaga wannan tabbas ta aikata zina kenan. Ina fata an fahimta. To wato shine suka ce fata bayyana zina haɗin zinar ta bayyana, ma'ana ta ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin da muka ambata. Waɗansu suka ce a'a, ya wadda take mai yanci ita ce zinar take bayyana ta hanyar a ce ga shaidu guda huɗu, ko kuma ga ciki ya bayyana ko ba ta da miji, ko kuma a ce ta yi ikirari. Amma baiwa kuwa ko da ubangidanta ne ya ganta baya da shaidu guda huɗu, shikenan ta bayyana zina hakina, tunda kimarta ba ta kai kimar ya mai yanci ba. Ina fatan kun fahimta. Haka waɗansu malamai suka ce fa ta bayyana bi zinaha imma bil ikrari wa imma bi arba'ati shuhud wa imma bi hablin biduni muqarabati sayyidiha wa imma bi ru'yati sayyidiha. Ya kasance ko dai ya ganta da ciki kuma ya tabbatar ba shi ya kusance ta ba, ko ta tabbatar da kanta, ko shaidu guda huɗu, ko shi da kanshi ya ganta, ko da shi kaɗai ne. Haka waɗansu malamai suka ce bata bayyana zina tunda ita baiwa ce. An gane ko? Fal yajlidha al hadda, yayi mata haddi. To dan me za a ce yayi mata haddi, yayi mata bulala ta haddi? Shin yanzu idan kaga mai zina akan titi ga shaidu guda huɗu, har kawai mun tashi daga karatun Ungogo Road sai mu masa bulala ta 100 idan saurayi ne, ko sai an kai kotu? To me yasa shi na aka ce mata bulala?
Bai wasu ce.
Nan ma waɗansu sai suka ce a'a, da aka ce falli jilid hal hadda ya zama shine sanadiyar yi mata haddi, ma'ana ya kai ta kotu a yi mata. Waɗansu suka ce falli jilid ha ya yi mata shi da kansa, tunda ita baiwa ce, ubangida na da ikon tsayar da haddi akan bawansa, ba kamar ɗa ba ne wanda sai an je kotu. Ga musulunci yana tafiya bisa ga tsari sosai da sosai. Shari'ar musulunci akwai muruna a ciki. Wala yusarrif alaiha, kad ya ce zai kushe ta kuma ko faɗin bakar magana. Summa in zanata thaniya falyajlilha alhadda wala yusarrif alaiha, summa in zanata thalitha falyabiha. To a nan gurin kuma suke cewa ashe idan mutum yayi laifi na haddi aka yi masa haddi, idan kuma ya sake sai kuma a yi mai, sai a sake haddi, in kuma ya sake kuma sai a yi mai. Shikenan, idza takarrara dhanbu takarrara al-hadd, idza takarrarat al-ma'asiya takarrara al-hadd. Idan laifi ya maimaitu sai haddin ma ya maimaitu. To amma idan mutum yayi na ɗaya, yayi na biyu, yayi na uku, na huɗu, na biyar, a na shida sai dubu ta cika aka kama shi, to za a yi masa adadin laifin baya ko kuma haddi ɗaya za a yi masa? Haddi ɗaya za a yi masa. Haddi ɗaya za a yi masa. Amma inda an kama shi na farko an yi masa haddi, yayi na biyu baya hana a sake masa haddi, yayi na uku sai a sake masa, na huɗu, na biyar, ko sau 100 zai sai an yi masa haddi kuma. Amma idan yayi ta yi na ɗaya, na biyu har zuwa na 100 ba taɓa kama shi ba, a na 101 dubu ta cika aka kama shi, to sai a yi masa haddin laifi ɗaya, ba za a ce sai an yi haddin wancan adadin ba. Kun ga ai da shari'ar musulunci take da tsari.
Malam.
Kamar ya canjawa ba jawa, kamar a canja a yi mai a kashe shi a kake so ka ce gashi nan da manzo Allah ya sake mai ta bulala. Wannan wajen barawo ne aka samu wani hadisi da ce idan yi ta tsaya a yanke hannun dama ne, ko idan ya sake ta biyu a yanke hannun kafar hagu, idan ya sake a yanke hannun hagu, idan ya sake kafar dama, idan ya sake, suka ce a kashe shi.
Sai to amma ya za a yi ma iya sakewa da me zai sai dai inda baki.
Inda baki zai
Kasan dan adam yana da matsala, kila ba san ko a kaga kila da wata hanyar daban. Dan adam dai kan dabarun sa ai ba sa karewa.
Ko ya sa a je a yi.
To amma dai wanda take mai zina za a yi ta masa bulala ne, haka mai shan giya za a yi ta masa bulala, ko so 100 aka kama shi za a yi masa haddi har so 100 ɗin nan. Wannan baya sa a ce wai a kashe shi tunda yayi da yawa. An gane ko? In dai haddi za a yi, sai dai in wani abu ne kuma alkali yayi ta'aziri, to shi babu ta'aziri, ƙofar sa abu da take.
Kamar shi wannan hadisin da yake na ukun da yake ce kuma shi ma an yi haddin kenan ba
Eh, bai maimaita haddi ba a na uku saboda mai ya riga ya ambace shi a na biyu, ya riga ya zama shay'un ma'hud, an riga an saba, ba sai an faɗa maka shi ba. Hankali na iya hararowa kawai abin nan ba.
Shi ne laifi.
Eh.
Idan a bayan ba a kama shi ba sai na ƙarshe, to yin kirarin na bayan yayi shi ma da
Duk da haka, ko da ya yi kirarin ai dama na taɓa yi, ai dama na taɓa yi, ai ban san ma so adadin da na yi ba, ɗayan nan dai za a yi masa na ƙarshe.
Amma na ya tabbata ba sai an nemi shaida ba, tunda ya tabbatar da kansa dama yana yi.
A ni wannan tambayar ba.
A tunda har ya ce ya tabbatar wa kansa, ai kaga babu wani maganar shaida ko. Sannan kuma manzan Allah ce fali ya bi'iha walau bi hablin min sha'ar. Suka ce me hikimar a ce ya sayar da ita? Yanzu abu ya cutar da kai kuma sai ka sayarwa da wani ya cutu.
Lallai kuwa.
Sai malamai suka ce cikin cewa ya sayar da ita ɗin nan akwai hikimomi masu yawa. Mai yiwa da ita tana da buƙatar namiji, shi kuma ubangidanta baya da sha'awarta, to ba zai iya katangance ta daga zina ba. To amma idan wani ya sayi ta, kila shi kuma yana da mai yana da buƙata, zai iya katangance ta daga zina. Mai yiwa ubangidanta yana barinta da yunwa ne, shi yasa har ta buƙaci ta je ta yi zina don ta ci abinci. To in ko wani ya sayi ta, kila kuma zai bata abinci, ba sai ta buƙaci ta yi zina ba. Mai yiwa din suna da yawa. Da haka ba wai an ce ya sayar ba ne don ya cutar da wancan, akwai abubuwa da dama a ciki. Ko mai yiwa shi ba da kwarjini, ba ta ganin, ba ta jin tsoronsa. Idan ta je ƙarƙashin ikon wani kuma wanda yake yana da haiba, yana da kasan mutane haka suke, sai ga wani baya da haiba, ba a jin tsoronsa, wani kuma shi kadai yana da haiba. Haka Allah ke yin mutane kowa. Waɗansu tun daga yara ƙanana, in kana karantar da yara a firamare za a gane kai wannan akwai siffar mulki tare da shi ko shugabanci, wancan ko shashasha ne, wancan ko kaza ne, kowa za a gane yadda yake. Akwai wanda aikinsa a yi ta masa umarni tun daga ranar da aka haife shi har ya mutu, amma shi baya da kwakwalwar da zai iya tsara umarni ya bayar. Ina fata an fahimta. Akwai wanda da ka gani siffarsa za ga cewa eh, wannan akwai alamar manyantaka tattare da shi. To wannan kuma haka Allah ya yi halittar mutane. To kila wancan baya mata wani kwarjini, saboda haka ba ta jin tsoronsa, sai ta ji ta laifin, amma in tana ƙarƙashin wani kuma tana jin tsoronsa.
Malam, falabi'iha ya zai da albayyan bi ikhtiyar ma lam yatafarraqa nan wajen da manzo Allah ke cewa idan zaka ciniki sai ka bayyana aibin wannan abu.
A nan sai ya bayyana aibinta.
Yawwa.
Su ma malaman da suka zo wajen sharhin hadisin suka ce fal ya bi'iha, ya sayar da ita, amma ya yi bayanin aibinta. Yace to amma fa gaskiya tana yawo, ya yi bayani.
An ce kada ya faɗi, kada ya tsosar da ita. Wallahi.
Gaji alkali ya ce to kuma amma an ce a sitarce laifin mutum. To amma wannan za ta cutu ne, ai ba ya yaɗa mutane ba, wanda zai sayarwa kawai ya faɗawa.
Ya kuma shi ne sanadin wannan laifin nata kamar da ka faɗa a baya.
Eh, to
Shi ubangidan nata na da shi ne sanadin laifin wata kai.
Yawwa, shi ne ai muka ce mai yiwa kaza, mai yiwa kaza daga cikin abubuwan da ta iya yiwa kasawa sa.
To kaga in ya faɗa ba laifin ta ba ne kenan, laifin sa ne aibin kenan.
Eh, to sai a sai kaga ba fallasa ta yi ba a nan gurin. Ba dai a so ka sayarwa dan uwanka haja bayan akwai aibu ta tare da ita, har sai ka yi bayanin wannan aibu. Ina fata an fahimta.
Sai siya da halin ta.
Falyabi'ha walau bi hablin min sha'rin. Kuma wannan ke nuna ashe abu ko mun tsadarsa, mai haja yana da dama ya sayar da shi arha a musulunci ko bai laifi ba. Ina fata an fahimta. Amma yan uwanka yan kasuwa, idan kuka je kuka sayo haja iri ɗaya, suka zo suka tsawwala kuɗi, kai ka rage naira 50 50, ba sai su riƙa jin haushin ka ba? To laifi kai dan ka rage naira 50 50, ko ka rage ɗari ɗari ma duk baka yi wa Allah laifi ba. Ina fata an fahimta.
Ya mai daidai.
Mala ya ce muttafaqun alaihi, hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito. At-tathribu, abin da ake kira da at-tathribu shine at-tawbih, kushe. Annabi Yusuf ya ce da yan uwansa la tasriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin, kamar da muka karanta jiya ko. Wa anhu qala utiya an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi rajulin.
Da ke wancan hadisin da har yanzu akwai sauran wani abu. Falyabi'iha da aka ce ya sayar da ita, suka ce wannan falyabi'iha umarni ne daga manzon Allah cewa ya sayar da ita. Shin wajibi ne dole ya sayar da ita ko mustahabi ne?
Sai ya samu
Tunda umarni ne daga bakin manzon Allah. Mutanen zahiriya su Abu Dawud, su Dawud Zahiri, sai Ibn Hazm suka ce wajibi ne dole ya sayar da ita. Amma jamhurin malamai suka ce mustahabi. A gaskiya idan mutum ya lura sai ga kamar yan zahiriya sun fi ƙarfin dalili a nan gurin, dan ba mu ga wata karina ba, wallahu alam, da ta kautar da wannan umarnin daga wajibi zuwa ga mustahabbanci. Kuma suka ƙara bayani hikimar a ce ya sayar da ita din, dan saboda in ya ƙyale ta tana ci gaba da yin zina ɗin nan, ko da kullum yana yi mata haddi, to sai ya zanto ya zauna da fasika kenan.
Shi ma laifi.
To a nan gurin sai ya zama watan wata rana ma tun yana ganin laifin har ya daina ganin laifin, sai ya zama da youth. Da youth kuma shine mutumin da baya da kishi, baya da kishin matarsa, ko baya da kishin yarsa, ko baya da kishin kuyangarsa. Da youth kenan. Kuma da youth annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba. Ka yadda matarka ta yi ado ta fita waje kowa ya ganta, da youth kenan. Ka yadda yarka baliga ta yi ado ta bayyana da duk inda za a gani a fitunu, ta fita da shi yawo kan titi haka tana yawo haka, da youth kenan. Manzo Allah ce ba zai shiga aljanna ba. Dole sai ka suturce matarka, ka suturce yarka daga dukkan wani abin da zai iya jawo wato ainihin mutane su kai mata farmaki da idanunsu. To Allah fahimtar da mu.
Amin.
Wa anhu qala utiya an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi rajulin qad shariba qala idribuhu. Qala Abu Huraira faminna ad-daribu bi yadihi wad-daribu bi na'lihi wad-daribu bi thawbihi. Falamma insarafa قال بعض القوم أخزاك الله. قال لا تقولوا هكذا لا تعينوا عليه الشيطان. رواه البخاري. Wannan hadisi an sake karɓo shi daga Abu Hurairah shi ma kala ya ce utiyan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi rajulin, an zo wa annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa da wani mutum kad shariba, ya sha giya yayi tatul. Kala sai manzo Allah ce idribuhu, ku casa shi. Kala Abu Hurairah, Abu Hurairah ya ce fa minna ad-daribu bi yadihi, daga cikin mu akwai mai kai masa duka da hannu, wad-daribu bi na'lihi, da mai kai masa duka da takalmi, wad-daribu bi thawbihi, akwai wanda bai samu abun duka din ma sai tattare rigarsa haka yake dukan shi da ita ko tufafinsa. Falamman sarafa, yayin da mutumin ya tafi, qala ba'd al-qawm, sai wani sashi cikin sahabban manzo Allah da ke zaune a wajen suka ce akhzaka Allah, Allah kunyatar da kai. Qala sai manzo Allah ce la taqulu hakaza, kada ku faɗi haka, la tu'inu alaihi shaitan, kar ku taimaka wa shaitan akan dan uwanku,
Sallallahu alaihi wasallam.
kar ku taimake shaitan akan sa. Ma'ana idan kuka ce Allah kunyatar da shi, kamar kun taimaka wa shaitan ya ci gaba da farautarsa kenan.
Goma ya ƙara yi.
So kuke kuma tunda da an yi masa haddi yanzu kun dake shi an casa shi, ba sai a nauyi Allah shirin da shi ba. To me kuma sai an yi maka bita da kulli bayan an riga an yi haddi kuma a tsina mutum.
Eh, goma ya ƙara yi kenan.
Ina fata an fahimta. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. La taqulu hakaza la tu'inu alaihi shaitan, kar ku ya aikata haka. La taqulu hakaza, ko kace kar ku faɗa haka, ko kuma la taqulu hakaza, kar ku aikata haka. La tu'inu alaihi shaitan, kar ku tallafa wa shaitan akan sa. An gane ko? Malam ya ce yustafadu min alhadisi iqamatu alhaddi ala murtakibi ma yujibuha. Abinda za a fahimta cikin wannan hadisi, ashe ana tsayar da haddi akan dukkan mutumin da ya abin da ke jawo haddin. Wa yustafadu minhu man uddu'a ala al-asi bil khizi, kuma za a fahimci ƙarƙashin wannan hadisi mutumin da yake aikata sako ba bai halatta ba a ce za a yi masa addu'a da cewa Allah ta bar da shi, aw bil ibadi an rahmatillah, ko a yi masa addu'ar Allah ya nesanta shi da rahama, kan la'ani, kamar la'anta, wa nahwi zalik, da makamancin haka. Li'anna la'ana al-mu'ayyan wa du'a alaihi qad yahbiluhu ala tamadi, domin la'antar wani mutum sananne ko yi masa mummunar addu'a, kila wannan na iya sawa ya zarce wajen aikin barna din, aw yuqnituhu min qabul tauba, ko kuma hakan na iya sa ma ya ɗebe tsammani dangane da karɓar tuba, ya ce ai tunda an tsine mun ɗin nan kila ba za a karɓi tuba na ba, sai ya ki daina ba. Wato ku gane akwai bambanci tsakanin la'antar mutum sananne sunansa wane ka la'ance shi, da kuma la'antar taron masu laifi.
Babu laifi ka ce kai Allah tsinewa mashaya. Ina fata mun fahimta. Babu laifi ka ce kai Allah tsinewa mazinata. Babu laifi ka ce kai Allah tsinewa yan fashi. Amma ga wani mutum sunansa Zaidu mashayi ne, ka ce Allah tsine maka Zaidu saboda shan giyar ka, bai halatta ba. Ga wani mutum sunansa Zaidu ɓarawo ne, ka ce kai Zaidu Allah tsine maka albarka saboda satar ka, bai halatta ba. Shine la'anul muayyan. Amma la'antar cikin taro ta masu laifi kaza Allah tsine musu, babu laifi a nan gurin. Tsinuwar ba ta fadawa sai ga wanda Allah ya san tababbe ne ba zai tuwo ba. Duk wanda yake da rabon tuwa ba za ta hau kansa ba. Shine bambancin. Ina fata an fahimta.
Ita gwamnonin namu ake nan ba za ki musu irin wannan.
Eh?
Kamar gwamnonin da muke ganin suna mana abun a wani
Kun ji abin da ya faɗa? Ya ce kamar gwamnoni da muke tsitsine musu albarka ɗin da waɗanda ba su yi daidai ba. Mun bi wani mazhabin ne na waɗansu malaman. Amma dai gaskiya zance mafi inganci kam ba shi halatta la'antar mu'ayyan. Wani mu'ayyani a ce Allah la'antuwa ne, bai halatta ba. Yanzu kamar misali wani Allah tsine masa mu ambaci sunansa bai halatta ba, amma makiya shari'a Allah tsine musu ya halatta. Ba cikin taro ba ne ba. Duk wanda ya cancanta ta hau kansa zai hau, wanda Allah ya yi zai tuba nan gaba to bai hau ba. Shi yasa koya kuka ji mun yi subul da baka mun tsinewa wani wanda yake sananne muayyan, saboda lokacin rai ya ɓaci to sai a taka mutum burki, sai a faɗakar da shi ta hanyar ta dace. Ina fatan kun fahimta. Shine amfanin karatun hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muga kurakuran mu muyi
Gyara.
Ko mu sani duk lokacin da muke aibata laifin wani, mu rinka ji a jikinmu ba wai muna jin ɗanɗanon ambatan laifin ba ne kawai dan ya shafi wani. Kawai muna jin haushin an saba wa Allah, an saba wa manzon Allah. Ya zanto wannan shine a cikin zuciyarmu. Ina fata mun fahimta. Domin niyya tana da tasiri ƙwarai wajen karɓar aiki ko kuma rushe shi. Ko aiki mai kyau ne in niyyar ka ta zanto dan ka ji daɗi ko dan a ce ma jarumi ko da ce wane yayi da gargaza, wane ya buɗe wuta, shikenan baka da komai a wurin Allah. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Shi yasa kowa sai na yawa kansa tarbiyya shi da kansa. An gane ko? Suka ce domin la'antar mu'ayyan baya abin nan, bi khilafi du'a lahu fa inna fihi ba'ithan li fa'ilihi ala al-iqla'i an ma'siyatihi. Sabanin kai masa addu'a ta gari, gashi ya laifin ka ce to wani da Allah shirye shi, to mai yiwa wannan sai ya zanto sanadiyar jama'a shi ana sona sai ya ƙoƙarin tuba. An gane ko? Wa fihi rahmatun nabi sallallahu alaihi wa sallam bi ummatihi wa shafaqatihi alaiha, wallahu ta'ala a'lam. Babu abin da zai gyara mana al'amuran mu sama da karatun Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum kana karatun hadisin manzon Allah sai kaga wadansu abubuwan da suna bukatan gyara a cikin aikinka ko kuma a cikin jama'arka. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi. Mahallu shahid a cikin hadisin shine faɗin manzon Allah mai la taqulu hakaza, lokacin da suka ce akhzaka Allah, sai manzon Allah ce la taqulu hakaza, la tu'inu alaihi shaitan. Rawahu al-Bukhari. Babu qada'i hawa'ijil muslimin. Wannan babu ne da yake magana dangane da biyan buƙatar ƴan uwanka musulmi, biya musu bukatu, tallafa musu da abin da zaka iya tallafawa ta kowane irin nau'i ta hanyar shar'antacciya. Qala Allah ta'ala waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Wa qala ta'ala wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Ubangiji ta'ala ce waf'alul khaira, ku aikata alkhairi, la'allakum tuflihun, domin a jikanku. Ku aikata alkhairi, kowane irin nau'i na alkhairi ya ƙunshi biyan bukatan yan uwanka musulmi, waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba, waɗanda ke dangantaka da kai da waɗanda ba su dangantaka da kai. Wa qala ta'ala wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Ubangiji ta'ala ya ce abin da duk kuka aikata na alkhairi Allah na sanar da shi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala al-muslimu akhul muslim la yadhlimuhu wa la yuslimuhu wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi wa man farraja an muslimin kurbatan farraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawmil qiyamah wa man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyamah. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare shi.
Amin.
Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce al muslimu akhul muslim, ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. Ma'ana ko da launin fata ya sha bamban, ko da yare ya sha bamban, ko da ƙasa ko jiha ko ƙaramar hukuma ta sha bamban, ko da masarauta ta sha bamban, al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Wannan ma'anar ce ya kamata a ce yau mun farfado da ita, ma'anar al muslimu akhul muslim, mu aiwatar da ita lughatan wa istilahan, a lugance, a istilahance, a ilmance, a aikace. La yazlimuhu, kada ya zalunce shi kowane irin nau'i na zalunci, zalunta da ta shafi jininsa, kamar ka dake shi ko ka kashe shi ko ka yi masa rotsi ko ka zuba masa da jini. Zalunta da ta shafi dukiyarsa, imma ta hanyar sata ko ƙwace ko fashi ko sane ko algushu ko dukkan wata irin hanyar da za ka raba shi da dukiyarsa dai ba shar'antacciya ba, ko mutuncinsa, kamar zaginsa ko aibata shi ko yi masa ba'a ko kushe shi ko nakasa shi, dukkan waɗannan ba su halatta ba. La yazlimuhu, kar ya zalunce shi ta fuskar jini, ta fuskar dukiya, ta fuskar mutunci. Wala yuslimuhu, kar ya miƙa shi ga wanda zai zalunce shi. Ma'ana wani zai zalunce shi, ka sani, kar ka ƙyale a zalunce shi din, hana wannan zaluncin. Amma idan ka ce ni dai ba ni ne ba, babu ruwana, kana da laifi, ka yi tarayya a ciki. An fahimta ko? Wani zai sayar masa da haja marar kyau a kasuwa, ka san hajan nan da za a sayar masa mara kyau ce, shi kuma zai saya a matsayin mai kyau bisa rashin sani. Gashi wannan ɗan kasuwar da zai sayar makaucinka ne a kasuwa, wancan kuwa ɗan uwanka ne musulmi, amma ba dangin iya babu nawa, baka san ma daga wani gari yake ba. Ya zama wajibi ka ce kai wani bai halatta ba ka sayar masa da wannan. In ya matsa sai ya sayar, ka samu wancan ka ce kar ka sai wannan, ba ta da kyau, je ka saya a wani wuri, ko da ba kai za ka sayar ba. Ya kuka yi shiru? Kun san ba za ku iya wannan bayan za kasuwa kenan, yasa kuka yi shiru? Wannan ya zama dole wallahi, dole ne, dole ne. In ka ga wani zai zalunci wani ka hana, shine la yuslimu, haka manzo Allah ce kada ya mika shi a zalunce shi, kar ya ƙyale ya bari a zalunce shi, shine ma'anar la yuslimuhu. Domin idan aka zalunce shi akan idan ka kana gani kenan, kai da kai kenan. Saboda mutuncin dan uwanka musulmi, dukiyar dan uwanka musulmi, jinin dan uwanka musulmi, wajibi ne ka kare shi. Mun karanta a baya hadisin hudubar annabi a aikin hajjin sa na ƙarshe, ya ce wani wata ne wannan? Sahabbai suka faɗa, suka ce ba mu sani ba kai. Yace ba watan Zulhijja ba ne ba. Wani gari ne wannan? Suka ce Allah wa rasuluhu alam. Yace ba Makka bace ba. Wani kaza ne wannan? Yace to ku sani cewa wato jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a kanku kamar haramcin wannan shekarar, a cikin wannan watan, a cikin wannan gari, a cikin wannan rana, kaza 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 zuwa ƙarshe. Kaga abun ba ƙarami ba ne ba kenan. Da a karkace ai dan uwa ne ba ni ne zalunce shi ba, kana ganin za a bugi hancinsa, za a sayar masa da abu mara kyau, za a ba shi abu jabu, dole ne ka faɗa. Ya zo ma'aikata za a yi masa wani wuri, za a zalunce shi, yan uwanka ma'aikata, dole ne ka faɗa, dole ne. Wannan jihadin sai mun koya za mu iya gyara kanmu, mu zama mutane yadda sauran duniya suka zama mutane. Amma in dai muka tsaya muna wani yi wa junan mu kara, ba abin da muke da illa irin yi wa junan mu kara. Ko babu inda ake yi wa juna kara a duniya ma yana jin irin Kano. Ko dan ita na fi sani, dai na ganin a Kano an fi wannan. Yanzu yanzu nan mutum zai zo na nan, duk mun san laifinsa, ba wanda zai faɗa masa. In ya tashi yanzu za mu ci gaba da shi. Ai wallahi bai kyauta ba, shi kaza ba, shi kaza ba. Inda zai dawo kuma assalamu alaikum ajrukallah, kai kwana biyu wallahi ba sadu ba, kaza kaza kaza, shikenan abu ya wuce. In mutum yarsa ta lalace, haka za a yi ta zage shi bayan ya bar yarsa ta lalace. In ya zo ba wanda zai faɗa a gabansa. In ɗansa ya zama ɗan zaba, haka za a zage shi bayan nan, al'ance shi. In ya zo ba wanda zai faɗa masa. In wansa ne, in kaninsa ne, in ɗan uwansa ne, kowaye ma nashi ya lalace, ba wanda zai iya jarunta a unguwa ya faɗa masa gaskiya. Shi ne sai mai taiwa juna kana. Shi sa sai shugabanninmu su taɓarna, kuma sai a je gidajen rediyo da talabijin ai taiban su, ai mutanen kirki ne, ai masu jihadi ne, ai mai kaza ne, ai kaza kaza. Wannan duk munafunci ne wallahi, dan nau'i ne daga cikin nau'ika na munafunci. Kuma wannan abin da ke yi ba taimakawa shugabanni yake ba, ƙara ma lalata su yake, ƙara lalata su yake yi. To shi ne abin da yake lalata mutane. Don haka a kasuwa kar mu tsaya mu yi wa juna kara, a cikin aikin gwamnati kar mu yi wa juna kara, a unguwa kar mu yi wa juna kara.
Shi kan cin mutunci kawo mutum fallasa babu daɗi. Yadda ya kamata ka bi matakin, idan an sami masu tunanin irin naka na san a yi gyara, ko biyu ko uku a layin ku na kasuwa wajen rumfuna guda 40 duk titin ku ɗaya, duk kowane 'yan kasuwa sun san lalatattun cikin su.
Wallahi.
Kowane layin kasuwa an san mutumin da yake na kirki, an san dan banza kuma. Ka'ida kowa ya san wannan.
Tabbas.
Ai su wani suke kawo kayan mara kyau, su wani suke algusu. To ku uku ko huɗu sai ku fara tattauna da junanku da kuka fahimci juna kuka san wannan. To sai ku bi waɗanda kuka san masu laifin ne ɗaiɗai ku yi musu wa'azi. Wanda gaskiya bai kamata ku yi kaza ba, ku jawo musu ayoyi, ku jawo musu hadisai, ku nuna musu makomarsu. Wanda ya karɓa ku bi hawa ni'mat, haka kuke so a tafi. Wanda bai karɓa ba ku maimaita, wanda bai karɓa ba ku maimaita, ku maimaita ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har ko gama ya maida abin rigima ya ce to ka ji za mu faɗa maka duk wanda ya zo wurinka zai sai kaya sai mun faɗa cewa ba mai kyau ba ne ba. In za ka mutu ka mutu. Dole mutane sai an buɗe musu reshen jihadi. Allah wallahi. A faɗa mutum gaskiya ko baya so ko min ɗacinta. To amma idan muka tsaya muna munafunta juna, ba za mu abubuwan ba za su yi albarka ba. Kai zaka ji cewa ba kai ka saba Allah ba, amma ba an saba masa ba kana gani. Idan fitina ta zo Allah so ya jarrabi mutane saboda wannan saban, Allah zai ƙyale ka? Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da idan ta zo ba waɗanda suka zalunci kadai ta shafa ba, gaba ɗaya za ta shafi kowa. In an je kiyama a rarrabe, amma a duniya gaba ɗaya za a shafi kowa.
Gaskiya.
Ba matar annabi ta ce da shi anuhu lakum wa fina salihun, yanzu a yi halakar da mu ko da salihan baya a cikin mu? Sai ce na'am idza kasur al khabas. Yace eh, idan barna ta yawa za a halakar da ku, duk da salihan ba za a ƙyale su ba. To ashe aikin salihai shine su yi ƙoƙarin kowa ya zama salihi. Ba ta akai kowa ya zama su 100% ba, a dai ya zanto ya gyaru ko yaya. Kuma ba a ce kowa ka farewa wa'azi a yau sai ya fahimta ba, amma alal akalli ya zanto ka taɓa yi, kuma ka yi amfani da uslubi mai kyau, uslubi na jan hankali, ba uslubi na zagi ko cin mutunci ko hantara ko wulakantarwa ba, tunda kuna ganin dai hadisin da muke karantawa, hantara da cin mutunci duk ba su da amfani. Amma mutum ya fahimta a cikin wa'azinka cewa lallai kana ƙaunarsa ne, sai dai in shine kan gare kuma dangane damarsa. Wannan a matakin farko dole a yi wa mutum wannan. In an ƙara ɗaukar matakin da ya ɗara wannan zafi, to an mun yi laushi bai yi amfani ba kenan, kila yana buƙatar zafi. Ko da annabi Nuhu da ya wa'azi da rana ga bai amfani ba sai ya koma mai dare. Da da dare bai amfani ba sai rinka bin sa daidai ɗaya ɗaya ga bai amfani ba sai ya tara su, ya tara su ga bai amfani ba sai ya mai rabbi la tazar al ardi min al kafirina da yaran innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Shikenan sai ka bi kowane mataki.
Gaskiya.
La yazlimuhu, kar ya zalunce shi, wa la yuslimuhu, kar ya bari kuma a zalunce shi din. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati. Duk wanda ya kasance cikin biyan buƙatar dan uwansa, shi ma Allah zai kasance cikin biyan buƙatar tasa buƙatar. Duk wanda yake yunkurin ya biya wa dan uwansa musulmi mace ko namiji bukatarsa da ta tsaya masa gaba, to kai ma Allah zai biya maka taka buƙata. Wa man farraja an muslimin kurbatan, dukkan wanda ya kore wa wani musulmi wata damuwa, farraja Allahu anhu biha kurbatan min kurbi yawmil qiyama. Sanadiyar wannan din shi ma Allah zai kore masa wata damuwa daga cikin damuwar ranar tashin kiyama. Kai a nan duniya ne ka kore masa wata damuwa, an rubuta masa magani a asibiti baya da abin biya, ka biya masa. An kore shi ko an ba shi notice za a kore shi daga gidan haya baya da abin biya, ka biya masa wanda ake bin sa, ka ƙara masa na shekara guda, ko ka biya masa ka ba shi rasit din ya riƙe a hannu. Ga na da na biya ma, ga sabuwar shekarar ma daga nan yanzu sai nan da shekara 2 kafin a tambaye ka. Kaga duk wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu rinka yi. Kuma akwai masu halin da za su iya yin wannan, amma talaka suna cikin wahala, suna cikin damuwa. Ko wani talaka baya da abin da zai biya wa ɗansa kuɗin makaranta, ka biya masa. Ko wata mace mijinta ya mutu, ka tallafa mata da 'ya'yanta da abinci da sauran abubuwa, duk dai abin da ɗan adam yake buƙata. In za mu yi kyauta da muke son ladanta, to kar mu ga mu wai mu muke so mu ba mutum, a mu kalli buƙatar shi wancan din. Ta iya wa in ba shi abu wanda yake mai tsada ni a wurina mai kima ne, amma shi ba buƙatar sa bace ba wannan. A wannan lokacin yana son abin da ba wannan ba. A mutum yana buƙatar ka biya masa kuɗin haya, an bashi notice, sai ka bashi kujeran umara ko kujeran aikin haji. Wa ya ce ma dole sai ya je haji? Dan idan ya mutu bai je haji ba sai Allah ya tambaye shi dan me baka je haji ba? Ba an ce ba liman istata'a ilaihi sabila. Amma yayin da ka bashi kujerar aikin hajjin nan 200,000 da kaza, kila ba za ka iya bashi dunkulalliyar 50,000 ba.
Lallai kuwa.
To dan Allah yanzu wannan kyauta ce?
Na.
200,000 fa kujeran haji wannan tunda ba zai amfana da ita ba, amma 50,000 lafiyayya ba za ka iya haɗawa ka bashi ba, sai ka ganin ta yi yawa. Shi ko ya fi buƙatar 50,000 ɗin sama da kujeran hajin. Ko ka zo ka ba mutum wani agogo mai tsada bai san kimarsa ba, shi a wannan lokacin masara yake buƙata, me zai da wani agogo? Ya tashi ya ga ana sallah zai gane lokacin ta yayi, ba shi kenan ba, ba sai ya duba agogonsa ba. To sai mu kalli bukatun yan uwanmu sai mu biya wannan buƙatar sama da mu yadda muke tunani. Wa man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama, wanda duk ya suturce musulmi shi ma Allah zai suturce shi a ranar tashin kiyama. Wannan dai shi ma ya shiga cikin man satarahu, imma dai masa tufafi, ko kace man satarahu imma ya ɓoye mai aibinsa ba tare da ya bayyana mutane ba, shi ma Allah zai ɓoye aibinsa ranar tashin kiyama. Muttafaqun alaihi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسره الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وهفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, dukkan wanda ya kautarwa wani musulmi wata damuwa cikin damuwar duniya, naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, shi ma Allah zai kautar masa wata damuwa cikin damuwar ranar tashin kiyama. Wa man yassara ala mu'sirin, dukkan wanda ya sauƙaƙe wa wanda yake cikin tsanani, shine yassara ala mu'sir, mu'sir wanda yake cikin tsanani, imma saboda rashin lafiya, imma saboda cuta, imma wata damuwa, sai ka sauƙaƙe masa wannan tsananin da yake ciki ta hanyar kore shi gaba ɗaya ko rage masa shi. Ana bin mutum bashin naira 20,000, sai ka bashi 10,000 ko ka biya masa na 10,000, ka ɗan sassauke masa, ka sassabe masa wani abu. Yana da wata buƙata ta naira 10,000, sai ka bashi 5,000 ko 6,000 ko 7,000, kaga ka rage masa, ko kai duka ko ka rage. Shine yassara ala mu'sirin kenan, ya sauƙaƙe wa mutumin da ke cikin tsanani. Shi wanda ya hakan yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, Allah zai sauƙaƙe masa nasa tsananin a nan duniya da lahira. Kai a duniya kadai kai, amma Allah sai sauƙaƙe ma a duniya da kome da lahira. Ashe kenan lokacin da kake kyautata ma wani a fakaice, wa kake kyautatawa? Kanka. Karka ji cewa kai wa wani gata dan ka bashi kuɗi, dan ka bashi mota, dan ka bashi gida. Tabbas zai ji a jikinsa kai masa gata, kuma ya kamata ya maka godiya saboda sunnar annabi ta nuna haka. Amma kai da kayin ka ji a jikinka kanka kaiwa gata, domin idan kai masa Allah zai maka a nan ya kuma yi maka a can wurin, a cikin ka kaiwa. Amma idan ka riƙe kai kadai fa, ba lalle ba ne Allah ya maka a nan, ba kuma zai maka a can din ba. Amma in kai kaga kanka kaiwa gata kenan. An fahimta ko? Yassarahu Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. Wa man satara musliman, wanda ya sitirce musulmi, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah zai masa sutura a duniya da lahira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawan nan na cikin taimakon dan uwansa. In dai kana tallafa wa mutane, za ga Allah na tallafa maka. Kuma yayin da kake yi, ka yi ƙoƙarin ka fi ƙarfin shaiɗan, ka fi ƙarfin zuciyarka, ka kori riya ko yaya. Riya sai mutum ya yi dogon yaƙi kafin ya iya cin nasara a kanta, yadda zai murƙushe ta. To yayin da duk kake tallafa wa mutane, kana yi kana yi, sai ka kuma Allah na buɗe maka ƙofofi. Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Eh, wani lokacin Ubangiji ta ala dan ya jarrabe ka, Zai iya dan toshe maka, amma ba wai haka abin zai dawwama ba. Idan ya tashi buɗe maka kuma sai kai mamaki. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, wanda duk ya kama wata turba yana neman ilimi cikin ta, sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, Allah zai sauƙaƙe masa hanya tiryan tiryan zuwa ga aljanna. Ashe kenan in ka ga mai neman ilimi ka ɗauka cewa kamar ka ga wani mutum da ya kama hanyar zuwa aljanna. Neman ilimin Qur'ani, neman ilimin hadisi, neman ilimin tauhidi gyararre, neman ilimin fiqhul kitab was sunna, kamar mutum ya kama hanyar zuwa aljanna ne. Duk duniyan nan ba wani sarki da zai fito ko shugaban kasa ko gwamna a yi masa jiniya wai mala'iku su tsaya su yi masa jinjina sai mai neman ilimi. Yayin da ɗalibi ya makalkale littattafansa a hamata ko ya rataye gafakar qur'aninsa ko littafin na hadisi akan hanyarsa ta zuwa makaranta, innal mala'ikata la tada'u ajnihataha lahu, mala'iku sassauta fukafukansu suke saboda shi. Sassauta fukafukai, waɗansu malamai suka ce ma'anarsa shine in suna cikin tafiya a sararin samaniya sai ganka akan hanyar makaranta sai su sauka sai kauci su tsaya, ta kufu an tayaran, ba sa tashi, ba sa ci gaba da tafiya da ninkaya a sararin samaniya, sai su tsaya tik har sai ka wuce sannan su ci gaba. Waɗansu malamai suka ce ta dawo ajnahata ma'anarsa sukan sauke fukafukan su tsaya su yi maka addu'a, su yi maka istighfari, su roƙa ma gafara, sai ka wuce sannan a ci gaba. Ilimi ai ba wasa ba ne ba.
Mabuɗin.
Ya danganci yadda ka ɗauke shi da kima, ka ɗauke shi da daraja, ka ɗauke shi da mutunci. Yadda kuma za a gane ka ɗauki ilimi da kima, na farko mai karantar da ilimin ka ɗauke shi da kima, littafin ya kasance ka ɗauke shi da kima. Amma abun kunya a wurin mu wani lokacin mai karantar da ilimin mu ɗauke shi da kima ba, sannan littafin mu ɗauke shi da kima ba. Na sha ganin daga cikin ku mutum zai zo da mota ko ya zo da mashin ko ya zo da menene, sai da Allah akramaka Allah ina sa a bani Qur'ani nawa ya bata. Wallahi rigar da ke jikinsa da agogonsa zai sai Qur'ani 10, amma shi ba zai saya ba, tunda dai wannan amfaninsa sai a can, sai dai a bashi.
Ko a yi kokawa a masallaci malam. Ko kokawa wajen karɓar Ƙur'ani.
Wallahi muna da matsala. Ko a zo idan kullum muka zo tafsirin Beirut Road, idan aka zo tafsiri, idan aka fito da Qur'anin tun da dama adadin ba su da yawa, ko guda 20 ne ko nawa ne, Raddul Azhan din, sai ga ana kokowa ana hayaniya. A wasu wani fan ma haka ake kokowa da hayaniya za a rinka. Cikin mutanen da duk wanda suke kokowan nan kowa kila a nan a matsa cikin hamatarsa zai sai Raddul Azhan uku ko huɗu ko biyar.
Sama da haka ba.
Ko a cikin aljihun dan besfan nan nashi zai sai Raddul Azhan uku ko huɗu ko biyar, ko a cikin motarsa ko kaza ɗinsa. Amma wai sai ka samu ba mu ba ilimi kima fa, ba mu ɗauke shi da kima fa.
Wallahi.
Shi ko ilimi in ka ɗauke shi da kima ka ba shi gaba ɗayan jikinka, malamai suka ce shi kuma sai ya gutsuro maka rabi.
La ilaha illallah.
Duka ka ba shi lokacinka, shi kuma sai baka rabi. To idan ka kai baka bashi rabin ba, baka bashi ɗaya bisa uku ba ma, baka bashi ɗaya cikin goma ba ma, ya zai maka kenan?
Riga ta sauro wallahi.
Wannan ba ka kiyaye.
Albarka lada.
Duk mai neman ilimi inda yana ɗaukar ilimi da kima, a yanzu dukkan abin da sai da su karatu zai yi, to zai ɗauki wannan abin da kima. Karatu ba zai yi ba sai da malami, to wannan malamin nasa yana da kima a wurinsa, sama da kimar mahaifi, sama da kimar sarki, sama da kimar shugaban ƙasa ko gwamna ko waye, sama da kimar ubangidansa a kasuwa, sama da kimar duk wani, don wannan shine mabuɗinsa na shiga aljanna.
Wallahi.
Sannan littafi yana da kima a wurinsa, baya tsada. In ya je kasuwa aka samu shi kadai kenan, kuma lallai yana da bukatarsa, dan shi ake karanta a makaranta, baya ganin tsadarsa ko nawa ne zai saya, kuma baya jin yayi asara. Sannan ƙasar ɗin karatun da ya wuce shi baya masa tsada, ko nawa ne zai saya. Sannan wani littafin ma da ba shi ake a makaranta ba, ya ji malam ya faɗe shi a cikin references, kuma ya ga eh zai iya karantawa, ko ƴaƴansa su karanta ko wani nashi ya karanta, sai ya je ya siyo ko nawa ne. Wannan dole sai muna haka. A abin kunya ne a zo a ga cewa mun zo muna karatun a Raddul Azhan shekara nawa, dan Allah ana karatun Beirut Road Raddul Azhan shekara 10 nawa kenan. Mun fara ne 1987 ne muka fara, ina ji 1987 muka fara daga suratul Fatiha haka muka faro shi. To amma a ce har yanzu Raddul Azhan bai cika masallaci ba, dan mutane ba su da kuɗin Raddul Azhan ko kuma dan ba sa
Damuwa da shi.
Mata
Akwai abin kunya ƙwarai da gaske.
Malam, shi ilimin na addini kurin.
Kowane irin ilimi, amma na addini shine kan gaba, amma kowane irin ilimi sai ka kimanta mai shi, sai ka kimanta shi kansa littafin, sai ka kimanta dukkan wata wasila da za ta saka same shi.
Inda mutane sun gane, idan ka samu ilimi ka samu duka, in ka rasa ilimi kuma ka rasa duka. Mai ilimi ne da zai kalubalanci sarakuna da masu kuɗi ya ce kowa ya fito da jarinsa ne da ku, ba su iya fitowa da shi ba. Mai ilimi ne zai ajiye ƙofar gida ya ce kowa ya zo ya tambaye ni duk abin da yake so ya tambaya din na abin da yake shine jari na, wato ilimi. A yi ta yi har yamma ta yi, karuwa ya ko raguwa yi? Karuwa yake yi. Amma a yau babu wani attajiri a Kano da ya sai ajiye kujera a ƙofar gidansa ya ce duk mu je mu tambayi komai, ko awa ɗaya ba zai iya bayarwa ba, ko minti 30. To kaga inda ilimi ke da abin da ke shi yasa ilimi ba ƙaramin mutunci gare shi ba, garkuwa ce sosai da za ta kare ka daga wuta, ta kare ka daga bid'a, ta kare ka daga shirka, ta kare ka daga kowane irin shirme. Shi sani tamkar uwa ne gun maraya ko uba ne, shi sani ma garkuwa ne ko ga mai tsoron gari ne, mai shigarsa ba zai rawar kafa ba. Shi sani kan mai da bawa ɗa, gashi bawa ne amma ilimi ya mai da shi wa ɗa mafi girman muruwa, arziki ne mai isarwa. In ka same shi ko gaban wa, ai ba ka zauna da firgita ba. In ka samu sanin riƙe shi kuma da ƙarfi, kar ka bar shi, in ya kubce lalubo shi, wan gazance ba shi tashi, kai ba ka rasa yin muwafaka ba. Maganin samun sa himma, sai ka dawwama in ka soma. Komai wahala ka zama rungume ilimi a dama, rago ba za a sha zuma ba. Wa majtama qaumun fi baitin min buyutillahi ta'ala yatluna kitaballah, babu yanda za a yi mutane su taru a wani ɗaki cikin ɗakunan Allah, bait ɗaki, min buyutillah daga ɗakunan Allah, ko ka ce gida cikin gidajen Allah, masallaci kenan. Kenan masallaci ana ce masa albait, ana ce masa almasjid. Yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna darasin shi a tsakaninsu. Me ake nufi da mudarasatul Qur'an? Mudarasa na alqur'ani me ma'anarsa?
Karanta shi tsakaninku.
Eh, karanta shi a tsakaninku a wace sufa? Kuna yi tare, kuna karewa tare ko kuwa?
Kamar musaffa.
Kamar musaffa? A ba haka ba ne ba.
Tafsiri.
Ko? To, kila zai zama kamar musaffa din kenan. Su malamai da suka fassara shi da cewa za mu fahimci mudarasatul Qur'an cikin hadisin Abdullahi dan Abbas da ke cikin Bukhari, wanda yake bayanin idan Ramadan ya kama mala'ika Jibril ke sauko wajen manzon Allah fa yudarisuhul Qur'an. A lokacin me yake faruwa? Mala'ika Jibril ke karantawa, manzon Allah na saurare. Wani lokacin ko manzon Allah na karantawa, mala'ika Jibril na me? Na saurare. Shine mudarasa din. Ɗaya yana karantawa, ɗaya na saurare.
Shi ne musaffa ke.
Musaffa din kenan ko? Ni ba na so in ce masa musaffa kai tsaye, dan saboda musaffa akwai abubuwa da yawa a cikin takan kullum. Tsakani da Allah, a cikin musaffa akwai abubuwa da yawa, ba za ta zanto mudarasa hakikiya ba. Na yadda musaffa na sa mutum lallai ya jinjina har da sa ta kyau.
Kuma wacce muka fara Uthman bin Affan da kai, kaga wannan irin ta ce tun
Eh, mudarasa ce, amma na yi ba musaffa ba ce ba.
Haka ne, to irin
Ka san dai idan ka ce musaffa dai irin wanda gardawan mu suke na gida wanda suka haddace Qur'ani, kowa zai zo ne, wannan ya ja nisufi guda ya karanta, kai ka karanta nisufi, kai karanta nisufi. Duk wanda ya ja ya shanye daidai ba tare da ya faɗi ba, sauran haushin su suke ji ana masa hasara. Duk wanda ya kama Allah Allah ake ya kuskure. To ka rinka fata mutum ya kuskure cikin littafin Allah? Ka rinka fata mutum ya kuskure cikin littafin Allah? Kuma duk wanda ya kuskure kuma ransa ya ɓaci, to kuma sai me dan ka kuskure cikin Qur'ani? Shine abin da yafi komai sauƙi kai kuskure cikin Qur'ani, don har da ka duk wani jan farinka komai gangaren din da ka zama sai kai kuskure. Mu'jiza din kenan. Manzon Allah ya manta sai wani ya mantawa. Manzon Allah fa cikin karatun sallah ya jawo aya ta tsaya, ya sake komawa ta tsaya, ya sake komawa ta tsaya, sannan ya wuce. Da aka gama sai ya ce ina abin nan Ubay bin Ka'ab ne ko Zaid bin Sabit, ya ce me yasa baka tuna mun ba? Me yasa lokacin da na tsaya baka tuna mun ba? Kwarjini ya hana ya tuna manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kawai shikenan sai wani gardi yanzu kawai dan ya je har da abadawai sai ya zo ce ba zai ba da ba cikin ba za a ci gyaran sa ba. Ko ya je Maiduguri ya abin nan ya dawo sai ya zo shi shikenan wai ya ja fari ya zama gangaren ba za a ci gyaran sa ba. To shi yasa ka gani bana so in ce musaffa kace, tunda na san musaffa tana da wannan matsalolin. Na'am, sai dai mu ce mudarasa kawai. Kaga a cikin mudarasa akwai wani abu shine wato kana ƙoƙarin tsayar da haruffan daidai.
Kuma idan kai kuskure, shi wancan din yana ƙoƙarin ya mayar da kai ka koma ka gyara, sai in ka kasa sannan ya ciyar da kai gaba. Ko in ka furta kalma ba daidai ba, ka sa akwai bambanci tsakanin faɗuwa a cikin harda ya tuna maka, ko kuma ya mayar da kai baya, wanda in ka koma baya kila zaka zo ka wuce da kanka, da kuma a'a, hardan daidai ne amma ka furta kalmar ba daidai ba, don a gyara maka makharijul huruf da sifatul huruf. A musaffa da ana wannan sai dan kayan wasu sama ko kasa a gyara ma, amma waye wani makharijul huruf a cikin harkar musaffa? Shi yasa ka ga na kiyarda in ce musaffa, tunda na san ga layin da take tafiya akai.
Wannan tafsiri zai shiga ciki?
Tafsiri na iya shiga ciki. Tafsiri na zai iya shiga cikin mudarasa dan ƙoƙarin fahimtar ma'ana ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne dan ya isar wa mutane Alqur'ani fal a ɓangare biyu. Ɓangare na farko karatu, ɓangare na biyu mai tafsiri. Dan haka duk wanda ya ba da kulawarsa wajen karatu kaɗai, bai damu da tafsiri ba, ya isar da rabin Qur'ani ne, ba dukan Qur'ani ba. Kila ma bai kai rabi ba, ɗaya masa uku ya isar da Alqur'ani, tunda al-maqsud na ƙarshe, babban manufar wajen Qur'ani shine fahimtar ma'ana da yin aiki da ita. Ta tilawa ko kadai ba za a fahimci ma'ana ba sai an yi mai, sai an yi tafsiri. Shi yasa Ubangiji ta'ala ce: huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Anan abin da za ku yadda ya ce yatlu alaihim ayatihi, abin da za ku lura kenan, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga munanan halaye zuwa ga kyawawa. Sai kuma ya ce wa yu'allimuhum alkitaba, yana koyar da su littafi. To wani littafin kenan? Alqur'ani kenan. To yatlu alaihim ayatihi, wani ayoyin kuma? Qur'ani kenan. To amma a cikin yatlu alaihim kaga mujarradu tilawa kenan, yana karantar da su lafuzzan. Amma wa yu'allimuhum alkitab, at-ta'lim kenan wajen me kenan? Ma'ana. To tunda ma'anar tafsiri, ma'anar Qur'ani ba yanda za a yi ta fito sai an hada da hadisi, nan sai aka ce wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata, dan ma'anar ba ta fitowa sai an hada da hadisi. Amma tilawa ko ba hadisi za ta fito, yatlu alaihim ayatihi, ba ce wal hikma ba ko ana. Amma wajen wa yu'allimuhum alkitaba sai aka ce wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. To sai aka ce malamai ko magada annabawa ne, to su ma sai su yi irin aikin da annabi yi, shine at-tilawa da kome at-ta'lim. Su ma yatluna 'ala nasi ayatihi wa yuzakkunahum wa yu'allimunahum alkitaba wal hikmata. Dole sai sun yi haka kenan, dan shine cin gadan annabta din. Ina fata an fahimta. To yanzu dai mun gane mudarasa ko? Da haka shine ka karanta in karanta, ko kuma kana karantar da ni ina saurare dan in maimaita, ko ina koya ma ko kana koya mun, duk da zai shiga cikin mudarasa. Ba yanda za a yi mutane su taru, majtama qaumun, ba yanda za a yi mutane su taru fi baitin min buyutillah, cikin wani daki cikin dakunan Allah, yatluna kitab Allah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna nazarin shi, suna mudarasa, suna darasin shi tsakaninsu, illa nazarat alaihim sakina, face sai natsuwa ta sauka a kansu, kwanciyar hankali da natsuwa a cikin zukatansu, wa ghashiyatuhum rahma, face sai rahma ta lulluɓe su, wa haffatuhum mala'ika, face sai mala'iku sun yi musu da'ira sun zagaye su, wa zakarahum Allah fi man inda, kuma Allah zai ambace su a fadarsa ta mala'iku.
Allahu akbar.
Da ɗaya ɗaya, wani dan wani gashi can auren darasin Qur'ani, wani dan wani gashi can wajen darasin littafin Allah. Haka Allah zai falalar da mutum ke samu kenan wajen Qur'ani, sawa'un tilawar ka je koya, ana koyar da kai da tajwidin sa yadda zaka furta kalmomin daidai, ko kuma haɗa da ma'ana, ka je sauraron tafsiri kenan, ko kuma a ka je sauraron karatun hadisi. A inda za ka karanta hadisi dole sai kuma ayar Qur'ani ta shigo ko yaya. Kuma shi kanshi karanta hadisi kamar fassara ne na me? Na Alqur'ani mai girma, fassaran ayoyinsa ne, duk ya shiga cikin mudarasa na Alqur'ani kenan. Wa man batta bihi amalu, dukkan wanda aikinsa yayi baya da shi, shine albutu, shine sanda, tafiya a hankali kenan. Dukkan wanda aikinsa yayi sanda da shi, bai yi gaggawa da shi ba, lam yusri bihi nasabu, dangantaka sa ba za ta gaggawa da shi ba. Kun fahimci abin? Dukkan wanda ya zama ragon maza ta fuskar imani da aiki, to kawai cewa shi dan wane ne, dan malam wane, jikan malam wane, kanan wali wane, jikan wali wane ko shehi wane, Zai kai shi ko ina ba. Tun da dai dangantakar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba bata amfani masu dangantakar ba sai bayan imani da me? Da aiki. Sai an yi imani an yi aiki da gari. To haka dangantakar wani ma ba za ta amfani mutum ba sai bayan ya yi imani ya yi aiki na gari. Bisa da aka saukar da Qur'anin aka ce da Annabi wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi danginka waɗanda suke makusantanka. Ko manzo Allah ya tara su ya ce ya ku yayan Abdul Muttalib ku ceci kanku daga wuta, ya ku Banu Lu'ayy bin Ghalib ku ceci kanku daga wuta, ya ku suwaye ku ceci kanku. Har ya zo kan Fatima, ya Fatimatu binta Muhammad, ya ke Fatima yar gidan Muhammadu, haka ya ce da ita. Yace ya Safiyatu ammatan nabi, ammata, ya ke Safiya goggon Annabi. Yace to ki ceci kanki daga wuta, ai ba zan wadatar da ke komai ba a gaban Allah ranar tashin kiyama. To kaga shine ma'anar man batta bihi amalu, duk wanda aikin sa ya bayar da shi sahun baya, lam yusri bihi nasabu, dangantakarsa ba za ta gaggawa da shi ba ta riskar da shi sahun gaba. Imani da aiki shine ke kai mutum gaba, kamar yadda rashin imani kuma rashin aiki shi ke mayar da mutum baya. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. To yana ganin sai mu dakata nan, abin da muka faɗa ya zama daidai. Allah shi ba mu da hadisi.
Hadisai biyu ne wannan babin gaba.
Eh?
Wannan babin na gaba hadisai.
Hadisi ne, hadisi biyu ne babun gaba? Eh to amma kuma akwai bayani. Ba babun shafa'a ba ne ba, babun alfarma ne. Kaga horon alfarma a Najeriya ya kamata kai bayanin ta sosai a fahimta. Kana ce mala ya ba mu hadisi a Ungogoro da ayi alfarma ko wace iri. To shi yasa na ga hadisai biyu ne, amma dai suna da ma'ana sosai wanda ya kamata a karkare su insha Allah. A sai mako na gaba idan Allah ya kai. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mai tambayar farko yana cewa shin idan mutum ya sha giya taron dangi ake masa ne a yi masa duka? Ina jin shi ya fahimci wannan cikin hadisin da muka faɗa da manzo Allah sai a dake shi. Haddi ne suka yi masa, tunda sananne ne a wurin su bulala nawa ya kamata a yi ko duka adadi nawa ya kamata a yi, don haka sai suka yi su duka, wanda ke nuna ashe yan an tashi yin bulala adadin bulala 40 ne ko 80 ne ko 100 ne, ya halatta a sa wani adadi na mutane su yi. Kamar za a yi wa mutum bulala 100 a ce kai kai 50, Naziru ya 50, ko a ce wancan ya yi 30, wancan ya yi 40, wancan ya yi 40 misali. Ina fata an fahimta.
Malam, a nan ya kamata a yi bayani nau'in yadda ake yin bulala.
Eh, bulala dai za a yi ta ne matsakaiciya. Abin nufi da matsakaiciya, da wanda zai bulalan da mai yin bulalar dukkansu ana so su zama matsakaita. Shi mai yin bulalar kar ya zanto mutanen nan masu ƙarfi da yawa ya wuce na al'ada, don kila ya kisa. Kar kuma ya zanto rago wanda yake baya da wani ƙarfi, don sai ya zanto ta zama wasa-wasa bulalar. Haka bulalar ta zanto matsakaiciya, kuma ba za a daki kai ba, za a daki mutum ne a cikin gangan jikinsa, dukan da ba zai karya wata gaba ko ya haifar da targaɗe ba ko ya farfasa jiki yadda jini zai fita. A'a, dukan da zai ji zafi, kaga matsakaicin duka kenan. Aha. Amma yadda muke yi ɗin aka ce wai bulalar mutum zai riƙe ta haka, hannunan hannunsa haka, sannan kuma ya karya taɓe hamatarsa haka haka zai yi, sai riƙa haka shau shau.
Kada ya hammata ya
Wannan ba bulala ba ce ba gaskiya. Duk da waɗansu malamai sun faɗa, amma ba haka ake yi ba.
Zai cire rigarsa?
A'a, ba ce aka sai ya cire rigarsa ba, don ai za a tsare ta shi kenan ko.
Ya zai cire su.
Eh, idan ya kama, kila alkali ya yi wani ijtihadin ya ga ya kamata ya cire.
Haka ne wa.
Idan rigar da ke jikinsa mai kauri ce, mutum za a yi masa haddi ya je da babban riga da jamfa da wando da waye, kaga ai dole a cire, dan in ba ka sai ai ta tafkar rigarsa.
Ko jeans malam, ko
Ko ya je da irin jeans ɗin nan ba, to kaga ba zai ji zafi ba sosai, gaskiya ne.
Ya danganta kenan.
Ya danganta wace irin tufafi ne jikinsa. Ina fata an fahimta. Ya ce kamar da Annabi ya ce kada mutum ya mika dan uwansa musulmi a cuce shi, to idan arne ne fa? Dan arne ne ma bai halatta ka cuce shi ba. Dan dukiya ta arne ita ma haramun ne ka ci masa dukiyarsa, in ba jihadi ake an yi yaƙi ka samu a matsayin ganima ba. A kawai ana zaman lafiya ko kawai da sunan zalunci an tayar da wani hargitsi, ba jihadi sunan shi ba, faɗa.
Kaga yanzu duk abin da muke tsakaninmu da arna a nan ƙasar galibi menene? Fada ne, ba jihadi ba ne. Dan jihadi akwai bukatan a samu shugaba da aka masa mubaya, shi yake umarni kafin a fita, in ya ce a tsagaita wuta kuma a tsagaita, kuma shi yake wakiltar, yake magana a madadin mu duka. Wannan shine jihadi, tsararren jihadi. Amma in ba haka ba, abubuwan da ake a nan ƙasar fada ne. To a fada kuma zaka sai ka ɗauki ganimarsa. Wannan kuma ya ce idan mutum ya zo unguwa sai waɗansu daga cikin mutanen unguwar suka ce ya kamata ka yi hankali da su, wani ba su da kirki, kamar a ce sabon zuwa ne shi a unguwar, sai suke faɗakar da shi mutanen da suke ba na kirki ba don kar su cutar da shi. Wannan da laifi? Babu laifi, matuƙar mutanen da aka faɗakar da shi game da su masu mummunan hali ne da sa iya cutar da shi ko ta hanyar dukiyarsa ko jininsa ko wani abu don ya kautar da sharrinsa daga gare shi, to wannan babu laifi, ba nufin barna kai ba ai. Daidai ke da yadda da ka kawo mai laifi ya za ka kai shi kotu, ai ba fallasa kai masa ba, so kake a tsira masa da haddi. Wannan ya ce ya za a yi dan haddi ya zama biyu, kamar ga mutum ya sha giya kuma gashi yana zina, duka za a yi masa biyu, sai a fara masa na shan giya sannan kuma sai na zina. Idan laifin zinan kisa ne kamar magidanci, ai ba za a ce a kashe shi ba sannan a zo a yi masa bulala. Sai dai arna ne suke haka. Kwanaki a cana wani wanda ya ci amanar kasa, wai ya daɗe da mutuwa wajen shekara 40, aka ce a je kabarinsa a yi masa bulala, wata kotu ta yanke masa. Kaga an ce dama lahum qulubun la yafqahuna biha lahum ulaika kal an'ami bal hum adall. San to amma idan mutum ya yi laifi na bulala da na kisa, sai a fara masa bulala ya ji zafinta, sannan kuma sai kisa, duka biyun za a haɗa masa. Wannan kuma ya ce hadisi na nuna cewa a daki mashayin giya, wannan yana nuna har yanzu hukuncin haka yake, ko kuwa akwai wani hukuncin da ya keɓe iya adadin mutanen da za su yi? Ina jin wannan ta shafi abin da na faɗa a baya. Wannan kuma abin da yake cewa shin mutum zai iya yi wa mutane wa'azi dangane da wani munkari da ya ga suna yi, alhalin irin wannan munkarin ana yi a gidansu, ko kuma zai je gida ya fara tukuna? Zai yi na wajen ko da bai fara a gida ba, kuma zai iya haɗawa duka biyu. Kasancewar ana yi a gidanku ga wani laifi ba shi ke nuna cewa bai halatta ka je waje kai wa'azi ba. Ta iya yiwa kayi na gidan ba a ji ba, shi kenan sai a ce kar kai wa'azi a waje. Annabi Nuhu alaihi salam ba mai wa'azi ba ne shekara 950, ɗansa ya musulunta, amma ya ce bari ba zan yi wa mutane wa'azi ba sai ɗana ya musulunta. Rashin musuluntar ɗansa ya zama aibi gare shi annabi? Bai shafe shi ba, aibin bai shafe shi ba. Wala tazru wazratun wazra ukhra. Ha kuma matarsa, ha kuma annabi Lut da matarsa, bai ce ba zan yi wa mutane wa'azi a waje har sai matata ta zama shiryayya. Da ya iya yi ba ta yi ba, ya ci gaba da yin wa'azi a waje, kuma ya samu waɗanda suka yi imani da shi. To haka al'amari yake na wa'azi da faɗakarwa. Dan ana wani munkari a gidanku baya nuna cewa tun da laifin mutanen gidanmu ne bari ba zan je waje in yi wa'azi ba. Za ka yi na gidanku don suna da haƙƙi na ka faɗakar da su, kai musu wa'azi. In sun ƙi ji, kar ka ce to kuma sai ranar da suka shiryu sannan za ka je waje kai wa'azi. In ba su yi ba, kai ba za ka fita waje wa'azi ba, to sai ka mutu ma ba ka je kai wa'azi ba kenan. Dan wace da kai za su shiryu tukuna? Ta iya ko za su shiryu ba a hannunka ba ne, a hannun wani.
Malam, kuma kin yi ya kuma fito.
A to in kin yi ne yana da laifi kenan. Dan dangin ka makusanta sun fi kowa haƙƙi akan ka na ka faɗakar da su.
Assalamu alaikum.
Na.
Game da abin da ya shafi riya ɗin nan. Menene hukuncin mutumin da yake ɗaukar wani aiki kamar karanta Alƙur'ani ko wani abu, shi kaɗai ne yake, amma kuma sai yake halarto zuciyarsa kamar cewa ga su wane da su wane a gabansa yanayi, kuma iya jin daɗin kamar cewa suna kallon sa, amma kuma ba har ma don gudun haka iya guduwa wani gun shi kaɗai, amma da haka zuciyarsa tana kawo masa irin wannan yanayi.
Abinda zuciya take kawowa na tunanin riya a daidai lokacin da babu kowa daga kai sai kanka, wannan mutum baya da laifi a kai. Yana daga cikin abin da shaidan ke jefa mutum na waswasi. A lokacin abin da mutum ya kamata ya yi shine ya jaddada isti'aza, sannan ya ci gaba da karatunsa, tunda Allah ya ce wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. Saboda haka lokacin da duk shaidan ya so jefa maka irin wannan tunanin mara kyau, sai mutum ya isti'aza, sai ya jaddada isti'aza ya ci gaba. Kuma dama abin da zai taimaka maka cikin karatu ka kaucewa irin wannan shine ƙoƙarin halarto ma'anar abin da kake karantawa. In kana halarto ma'anar abin da kake karantawa, shi kansa Qur'anin ya fi daɗi, kuma za ka ga ya fi tasiri akan karan kanka. An fahimta ko? Shi yasa makasudin karatun Alkur'ani ba yawan sauka ba, a karantawa daidai da kuma tadabburi shine babban makasudi. Ta iya wani duk sati zai sauka biyu ko uku, amma baya fahimtar komai a ciki, ba abin da yake canjawa cikin ayyukansa, ba bambanci tsakanin jiya da shekaran jiya da yau. Qur'ani bai masa amfani sosai ba, kuma bai ba hanyar da Qur'ani zai masa amfani ba. Hanyar da Qur'ani zai masa amfani shine na ƙoƙarin fahimtar ma'ana da tadabburi. Tadabburi ɗin nan da matuƙar muhimmanci. Akwai lokacin da ya kamata in kana cikin karatun Qur'ani kana fahimtar wannan ayar, kana fahimta, ka zo wata ayar sai ka ga gashi ta ce wani abu ka kasa fahimta. Kamalu tadabbur, ka dakatar da wannan karatun a lokacin nan, ka tsaya ka bincika littattafan tafsiri ka fahimce ta, sannan kai gaba. Cikakken tadabburi kenan. Dan shine Allah yake nufi a fala tadabbarun alquran am ala qulubin aqfaluha. Saboda haka dole sai da tadabburi. An fahimta ko? Kuma yadda Qur'ani yake da wata mu'jiza, in kana tadabburi kullum kana karatu sai ka kana karuwa. Kullum abin mamakin Qur'ani sai ya bayyana a gare ka irin wanda bai taɓa bayyana ba jiya da shekarar jiya, sai dai ba za ka yi tadabburi ba. Isa Ibn Taymiyyah duk da irin himma da kwazon da Ubangiji ta Allah ya bashi, amma da kansa wai yake cewa a kwanakinsa na ƙarshe yake cewa wai yayi hasara da kwanakinsa na farko yayi ta waɗansu karance karance bai koma Qur'ani tsantsa kawai da hadisi ba. Yace sai ga ya ɓata lokaci, ababai da dama sun kubuce masa. Yana takaicin waɗansu shekaru da suka wuce yana waɗansu karance-karancen da ba Qur'ani ba hadisi ba. Duk da cewa Ibn Taymiyyah fa ana ganin daga zamaninsa zuwa yau a malamai da suka fito fili banda wanda suke ɓoye har yanzu ba a samu irinsa ba. Wannan da shaidar makiya da masoya gaba ɗaya duk sun ba da shaida a kai. Daga lokacinsa zuwa yau a malamai da suka fito fili suka yi rubutu aka san su, banda waɗansu koyayyu a wata nahiyar da ba sani ba, wanda dai ya fito aka san shi a duniya ba a sami irin Ibn Taymiyyah ba zuwa yau. Mai yiwuwa sai gobe ko jibi, amma a yanzu ne ba a samu. Dan duk wanda ya fito a duniyar ilimi littattafan sana nan a rubuce ana gani, kuma za a iya hukunci akai a yi shaida. Sai kai mamakin wani lokacin, wato kuma irin waɗannan Ubangiji ta Allah ya tanade su ne don su zama kariya ga addininsa. Amma sai ka ga shekarun da suka yi yaushe suka karance duk waɗannan abubuwan da suka karanta. To amma idan Allah ya sanya wa rayuwarka albarka, sai ka karanta ababai masu yawa cikin ƙananan lokuta wanda wani bai yi ninka wannan ko bai karanta su ba. Wato shi yasa mai neman ilimi babu babban abin da zai taimaka masa wajen neman ilimi bayan ya yi riko da hanyoyin da suka dace na kamar yadda na faɗa, mutunta malamin da kake koyo wurinsa, mutunta abin da kake karanta din. To wani abu mai matuƙar muhimmanci a fagen neman ilimi shine duk abin da ka karanta kana ƙoƙarin aiwatar da shi a aiki, sannan kuma addu'a, kana yawa kanka addu'a. Ai baban zaba Ubangiji ta'ala ce da annabi wala tajal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu, sai ce me? Wa qur rabbi zidni. Annabin da kansa ai Allah ya ce ka ce ya Allah ƙara min ilimi. Ashe addu'a tana da muhimmanci. Idan kana wannan addu'ar, kana wannan addu'ar, da wani abu ya zo ya faru, kai kamar za ka yi mamakin faruwarsa, sai ka tuna cewa lalle yana daga cikin kila abin da ya taimaka ka ci nasara wannan addu'ar da kake. Akwai lokacin da za ka zo misali ka shiga labirari ko naka ko na wata makaranta, kana neman bayani kan wata mas'ala a cikin wani littafi, sai ka ɓata awa 3 neman littafin kake baka gan shi ba. Duk wanda ke ta'amuli da karatu ya san wannan, ko ba haka ba ne ba? Awa 3 kana neman littafin da wannan bayanin yake ka rasa.
Sakamakon addu'a da mayar da al'amari zuwa ga Allah da qiyamul layl da yawan karatun Qur'ani da roƙon Allah ga mankatar, da ka zo kana neman abin har inda hannunka zai fara faɗa kan littafin. Kaga Allah ya sanya wa rayuwarka mai albarkar lokaci Allah ya baka, da hannunka ya faɗa sai kan abin.
Albarka.
Ina fata an fahimta. Wani sai je awa 3 bai je kan shi ba, kai ka same shi lokaci guda. Wani sai shekara 10, kai ka samu abin cikin shekara 3 ko 2. To wannan yadda ka mayar da al'amari zuwa ga Allah kuma kake roƙon Allah tasbiti. Kuma abin da ake buƙata kullum iliminka ya ƙara maka takawa da tsoron Allah da kuma jin baka san komai ba. Amma daga ranar da iliminka zai nuna maka ka sani, ko zai kuma fahimtar ka ta nuna maka ɗauka ai ka zama wahdahu la sharika lahu a lokacin ka, banda kai kuma daga nan an je Sidratul Muntaha, daga kai sai baya. To shikenan sai ga mutum ba zai mutu ba sai Allah ya kunyata shi. Yana nan da ransa Allah zai kunyata shi. Shi sa ilimi sai ya kara mana tawaru da tsoron Allah. Wannan ko ba dabarar dan adam bace ba, gam da katar ne daga wurin Ubangiji, sai mutum ya mayar da al'amarin suwa ga Allah ya roƙe shi. Abu na ƙarshe, wannan wani dan yake cewa Allah saka da alkhairi bisa ga wannan darasi dawo da shi, amma kuma ina ma za a yi mana sharhin littafin Wasa'il Mufida li Hayatis Sa'ida na Sheikh Nasir Sa'di. To ai wannan wani ƙaramin littafi ne da ba karatun makaranta aka sa shi ba, mu sa shi ba. Kaga idan ka ce ai wannan littafin yanzu sai wani sabon darasi za a buɗe. To su kuma darasan da ba ake so su dawo gaba ɗaya tukuna kafin a yi maganar sabo. Yanzu dai daga yau mun dawo wannan darasin insha Allah har illa masha Allah. Da ina tunanin sati mai zuwa kamar zan yi tafiya, to amma ina kyautata san tafiyar ba za ta shafi Asabar din ba, kila za ta shafi Juma'a ne kadai, ina kyautata zato. Da haka dai sati mai zuwa ma akwai karatu insha Allah na wannan Riyadu Salihin.
Yana tafsiri.
Kuma daga shi Lahadi ta sama ne za mu koma karatun sira na masallacin Ɗorayi, Lahadi ta sama banda ta gobe. To alhamdulillah, sai Allah kan mako na gaba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum. Gobe kun san akwai lacca ko ta shari'a a masallacin Juma'a da Tarauni da daddare ƙarfe 8:30, masallacin Juma'a na unguwar Tarauni. Eh, akwai karatun sira, sai mun yi mun tashi za mu san gurin. Ba komai, za mu karatun sira insha Allah.
To zarce za ku yi da
Malam sai malam kai sallah wajen.